Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka, a inda kuma za mu fara kawo muku wani shiri wanda yake da alaƙa da ainihin zikirai da kuma addu'o'i na yau da kullum wanda suka tabbata daga ainihin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a inda a yau za mu kawo addu'ar da ake yi yayin tashi daga barci, wato addu'o'i da suka tabbata a sunna waɗanda ake yin su a lokacin da mutum ya tashi daga barci, wanda za mu fara da ta farko kamar haka: Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Fassarar wannan addu'a shine dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya ɗauki rayukanmu, kuma zuwa gare shi tashi yake. Fassarar ta shine dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya ɗauki rayukanmu, kuma zuwa gare shi tashi yake, wato ranar alkiyama. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya ɗauki rayukanmu, kuma zuwa gare shi tashi yake. Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, wanda ya farka da daddare ya faɗi wannan addu'a, wato addu'ar ta biyu ita ce kamar haka: La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, wala ilaha illallah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Wato wannan ita ce addu'ar ta biyu. Gata da a sake maimaita ta kamar haka: La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi ghfirli. Annabi sallallahu ga fassarar wannan addu'a kamar haka: babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, babu abokin tarayya a gare shi, mulki da yabo nasa ne, kuma shi mai iko ne bisa komai. Tsarki ya tabbata ga Allah, kuma dukan yabo ya tabbata ga Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Allah shi ne mafi girma, kuma babu dabara, babu ƙarfi sai ga Allah maɗaukaki mai girma. Ya Ubangiji, ka gafarta mini. To wannan shine fassarar wannan addu'a ta farkawa daga barci ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya faɗi wannan addu'a za a gafarta masa, idan kuma ya addu'a za a amsa masa, idan kuma ainihin ya tashi ya yi alwala ya yi sallah za a karɓi sallarsa. Da fatan masu sauraro za a ainihin rinka ƙoƙarin aikata da kuma ɗabbaka wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga kuma addu'ar ta uku, ga addu'a ta uku: Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azana li bi zikrihi. Addu'ar tashi daga barci ta uku ita ce: Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azana li bi zikrihi. Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi zikrihi. Fassarar ta shine: dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya a jikina, kuma ya dawo mini da raina, kuma ya bani izinin ambatonsa. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya a jikina, kuma ya dawo mini da raina, kuma ya bani izinin ambatonsa. Ga ta za mu sake maimaita ta kamar haka: Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi zikrihi, wa azina li bi zikrihi. Allah ya ba mu ikon ainihin ci gaba da kwaikwayon sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Kar ku manta ku rinka danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar ainihin mun ɗora sabon shiri a tashar mu. Wassalam, ku huta lafiya, muna muku fatan alkhairi.